Dalilin da ya sa ba ka iya gamsar da matarka. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, kuma barkamu da sake saduwa a cikin channel ɗin nan namu mai albarka. Sunana Fatima Jibrin, kamar kullum ni nake gabatar da shirye-shirye a cikin wannan channel namu. Yau ina tafe da wani al'amari ne mai girma da yakan addabi ma'aurata a zamanin nan na yanzu, wanda ƙalubale ne babba a cikin zamantakewan aure. Abu na farko shine za ka ga an yi aure wata ɗaya, wata 2, kwana ɗaya, kwana 2, sati ɗaya, sati 2, a ce aure ya rabu. Most auren da yake mutuwa yana da dangantaka da rashin gamsuwa daga ɓangarori biyu na auren, saboda rashin samun gamsuwa a zamantakewan aure yana sa ku tsani juna, ku ga ita gara ma in idan mijin ne baya gamsuwa da matan, shi yana da daman da zai iya ƙara aure. Amma idan mace ne ba ta gamsuwa da miji, kaga akwai matsala, zai sa ta tsane shi, ta abubuwa dai, ta canza hali, ta ji zaman ya ishe ta, menene amfanin zaman da sauransu. To wannan babban ƙalubalen ya sa na yi tunanin fito da wannan topic ɗin domin, ko in ce topic ko in ce darasi, domin ma'aurata su ƙaru su kuma gane menene matsalansu da yadda za su yi su magance wannan matsala. Abubuwan da yake haifar da wannan matsala na rashin gamsuwa shine, na farko dai za ka ga namiji ƙila yana tashi yanda ya kamata a ce yayin, amma kuma baya daɗewa. Duk da dai a likitance an san cewa duk wani normal saduwa baya wuce minti 5, akan samu fiye da haka, amma normally duk wanda yake yin minti 5, to lafiyan shi kalau, ba shi da wani bukatan wani ƙari. Amma idan aka samu akasi kamar ƙasa da haka, minti 2, minti 3, wani ma minti 1, wani ma bai kaiwa haka, to kaga akwai matsala kenan. Farkon abin da yake haifar da wannan matsala shine matakin lafiyanka. Idan na ce matakin lafiyanka, ina nufin akwai mazan da zaka ga ba su da lafiya. Ba wai ina nufin rashin lafiya na mazantaka ba, akwai wannan ɗin shi ma yakan haifar da haka, amma rashin lafiya na jiki. Wasu mazan suna fama da basir, akwai matsalan hawan jini, akwai matsalan ciwon siga, da matsalar rashin lafiya entirely yana haifar da wannan matsalan, saboda duk abin da za ka yi amfani da shi wurin gamsar da matarka ɓangare ne na jikinka. So duk wani ɓangare da yake jikinka idan ba shi da lafiya, dole ne za ka samu raguwa ta wannan ɓangaren. So akwai wannan rashin lafiya yana taka rawar gani ƙwarai sosai wurin rashin samun gamsuwa ga ita.